Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Mawaƙi Soja Boy ya ziyarci Sheikh Aminu Daurawa a jiya Juma'a, inda ya nemi yafiyar malam bisa kalaman da ya yi amfani da shi a kansa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da wani rahoton ɓullar wani bidiyo wanda ya ɗauki hankula matuƙar gaske tun a jiya bayan ganin bidiyon da mawaƙi Soja Boy ya ziyarci Sheikh Aminu Daurawa domin neman yafiyarsa bisa kalaman da ya amfani da shi a kansa. Inda idan ba ku manta ba, mawaƙi Soja Boy ya ɗauko wani layi a harkarsa ta waƙarsa ta rungumar 'ya'yan mutane da wasu waƙoƙin da yake yi na batsa da maganganu marasa daɗi. Inda har da rahoto ya samu Sheikh Aminu Daurawa kan irin abubuwan da mawaƙi Soja Boy yake yi, inda ya yi zazzafan martani akan mawaƙin. Inda ya ce tabbas Soja Boy da a Kano yake da tuni ya sa an kama shi, inda ya kira ga hukumar Hisba ta Sokoto akan su kama mawaƙin su ladabtar da shi mana. Inda wannan kalaman da Sheikh Malam Aminu Daurawa ya yi akan mawaƙin, sai da mawaƙin ya ji bai ji daɗi a kai ba, inda daga bisani ko da ana shira da mawaƙin sai da ya zazzafan martani ga malamin. Inda wannan kalaman da Sheikh Malam Aminu Daurawa ya yi akan mawaƙin, sai da mawaƙin ya nuna bai ji daɗinsa ba, domin kuwa ko da ana shira da mawaƙin sai da ya zazzafan martani ga malamin, inda idan ba ku manta ba har haka ya ce ya fi malam kuɗi kuma ya fi shi alfarma. Ya dai yi zazzafan martani ga malam, inda yanzu za ku ji neman yafiyar da ya yi ga malam da kuma furucin Malam Sheikh Aminu Daurawa da ya yi akan mawaƙin, inda yake cewa ya yi mamaki da aka ba shi takaitaccen tarihin Soja Boy, inda aka ce mahaifinsa malami ne, haka zalika mahaifiyarsa malama ce. Sannan bugu da ƙari, gidansu kowa ka gan shi sai da ya karatun Muhammadiyya kafin ya shiga boko kuma ya fito gwagwarmayar rayuwa. Ga dai jawabin saƙon nasu na ban haƙurin, ku saurara.
الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba da farko dai, ita rayuwa kowane ɗan adam yakan samu nashi ƙaddarori. Duk wanda ya sani a Sokoto ya san ina na fito, mahaifina malami ne, mahaifiyata malama ce har yanzu. Kuma magana wadda za ta zo ba daɗi a wurin malami ko mahaifi ba daidai ba ne. So ina ganin abin da na yi, na yi kuskure, kuma na fahimci na yi kuskure, kuma na zo don in samu malam in ba shi haƙuri, saboda an ce malamai magada annabawa. Sannan kuma ko ba komai na san darajar malamai, saboda ni almajiri ne. Na yi makarantar allo a Jega, makarantar Malam Ahmadu Kambari, shekara kusan 3, wanda mahaifina ma baka shiga primary school sai ka gama makaranta, sai ka sauke Alkur'ani. So duk yadda na tsinci rayuwata ta harkan kasuwanci ko wani abu, na fahimci ba daidai ba ne. Idan ma har malamin ko bai fahimce ni ba ko kuma ya so ya min faɗa, ni na ji abun ya mun zafi, kamar yadda ka faɗa tun farko, da tun farko sai in ɗan biyo ta hanyar kuɗin, sai in zo in same shi in ba shi haƙuri, ko kuma in kawo ƙorafi in akwai kamar wata ɓatarwa da wasu suke mun, saboda akwai abubuwan da nake wa'anda ba kyau, na yarda da haka. Amma at the same time kuma akwai wasu mutane da suke faɗa ra'ayinsu akan abin da suka fahimta. So abin da ya fi mun zafi, abin da ya fi mun zafi irin magana da na faɗa a gurin malam, wanda na yarda da hakan ba daidai ba ne, kuma na zo ina mai neman afuwa a gurin kamalan, ai haƙuri, kuma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Sannan idan har akwai wani abu wanda nake neman guidance, ko kuma in ce a tsari ta hanya wadda za ta fi min sauƙi in kare mutuncin addini da kuma al'ada, insha Allah zan yi. Ina mai ba da haƙuri sosai, na gane kuskure na, na gaya wa malami magana, kuma ina mai neman afuwarka insha Allah.
To, assalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Da farko dai ina muku barka da zuwa. Shi dan uwa Alan Anas, wanda shi ya fara kira na daga Kaduna, ke ce mun za su zo da shi da Alhaji Usman, wanda aka fi sani da Soja Boy. Abokinsa ne, ya gaya mun tarihinsa da suka taso, kuma ya ce za su zo da shi ma ɗaya abokin nasa da shi ma ɗaya abokin nasa domin mu tattauna. So dama kamar yadda kuka shina, mu masu wa'azi da da'awa dama mun saba fuskantar ƙalubale. Ƙalubalen ne yake zame mana ɗayan biyu ko uku. Na farko, ni an ɗora min nauyi cewa na jagoranci Hisba. Ita wannan Hisba aikinta shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna.
Ba mutane shawara meye mai kyau ya kamata mu yi, sana'a, aikin yi, bauta ga Allah, kyautata rayuwa, haƙƙin iyaye, zumunta, son juna, tausayi, rahama, dogaro da kai. Baya da aka bar mu, an bar mu a baya da yawa cikin harkar ilimi, a harkar sana'a, a taimako, abubuwa da yawa. So aikinmu ne mu wayar da kai, mu faɗakar da mutane akan muhimmancin waɗannan ayyuka domin a samu ci gaba sosai. Haka in mun ga wani abubuwa na kurakurai, mu yi ƙoƙari mu addressing ɗin abubuwa. Wasu abubuwan sun fito fili, sun riga sun yaɗu, ko ma ba mu gani ba, jama'a za su fara ƙalubalanta: malam, kuna ina ana kaza kuna, sai wani ma wani ya yi nasiha, wani ya ba da shawara, wani ma ya fara zagi cewa su wane su wane sun fi ƙarfin a yi musu nasiha ko a ba su shawara. Saboda haka ana kama marasa ƙarfi ne ko waɗanda ba su isa ba. Sai kaga ana ta ganin kamar akwai wanda ya fi ƙarfin ko a yi masa nasiha ko a ba shi shawara da sauransu. To wannan shine abin da ya faru. Bayan fita wannan waƙa wacce kai an ta tura min ita daga ƙasar nan ko ina, malam ga wani matashi ya fito. Nace ni wallahi ban san shi ba, ban taɓa ma sanin a ina abubuwan yake. Dan ina ne? Aka ce ma ɗan Sokoto ne. Ce ko Sokoto garin malamai ne, garin musulunci ne, garin shi tutar shi Usman dan Fodiyo ne. In ka bincika ɗan gidan babban gida ne, sai dai kawai a ce ko bai yi hali ba, amma dai Sokoto na san su da riko da addini da tarbiyya da girmama malamai da kaza da kaza sauransu. Saboda haka zan nemi insha Allah a Sokoto a bincika mun in ga. To shine na kirawo Jabir, Dr. Jabir Mai Hula, nake tambayansa ya san ka? Ya ce ma ai ma kusan kai maƙocinsa ne. Eh, na ce masa to da Allah ya kamata ya neme ka, ya maka nasiha, ya baka shawara. Wannan bidiyon da suka fara fita, a matsayinka na musulmi kuma ɗan Sokoto kuma matashi, kana da future mai kyau, kai ƙoƙari mana ka tallata al'adunmu da irin zamantakewanmu da waye. Yanzu misali mun je Turai, da na sa irin wannan rigar muna yawo a nan Paris da waye, sai wani ce, "This is handmade, can you, da Allah, can you allow me to take photo with you?" Suna jin daɗi su gan mu da manyan riguna, muka irin masu asaken nan muka zuzzuba, mun shiga cikin mota, sai kaga ana girmama ka, ana mutunta ka saboda an ga shigar da kai, ka riƙe al'adarka. To ya fi kai irin tasu saboda sun ga naka ka zo da shi. To wannan abin ya ƙara mana daraja, ya kuma ƙara mana kima, saboda ba mu cire kayanmu mun sa nasu ba, mu cire al'adarmu ba. Sai aka zo ana sha'awa, ana ta ɗaukan hoto da mu, suna jin daɗi, suna tattaɓa rigunan, suna ga da me aka yi su. To irin waɗannan abubuwa yanzu duk duniya abin da ake yi kenan. To saboda haka wannan abu sai dai abubuwa na babba da shawarwari waɗanda su ma suka zama, tunda abubuwan da aka yi su a fili, dole su ma shawarwarin su zama a fili. Tunda in na kira ka ko a waya ko a ɗaki na ce kaza kaza kaza, tunda abu ya riga ya trending kuma an yi ta maganganu a kai. To kuma kai ma irin amsar da ka bayar, sai kai ma ka ba da ita cikin fushi da sauransu. To shi yasa abin sai ya zama kowa ma ya shiga yana ta ta'aliki. Muna san dama insha Allah wata rana in dai kana da kyakkyawan niyya, yadda aka bani tarihin mahaifinka, malami ne na addini, ya ba da gudunmawa sosai. Haka mahaifiyarka an gaya min irin darajarta da mutuncinta da yadda take kula da addini da ibada. Kaga wannan abu ya damu kowa, dole ya dame shi ma, soyayya ce, soyayya ce da sauransu, kuma abu ne na lokaci. Abin da mutum yake, akwai lokacin da kai da kanka an ce ka yi kaza ba za ka iya ba, an ce kaza kaza. To wani kuma da wannan. Yanzu akwai wata da ake tambayan ta, menene ya fi damun ki a rayuwa wanda kika yi nadama? Ta ce wallahi na taɓa yin fim. Ta ce na tuba, na bari, na daina, na yi nadama, na janye, amma na san wani ya aje wannan abu. Ba ni nake ji ba, ‘ya'yana. Yanzu wata rana ɗana zai tafi makaranta, sai su faɗa da wani yaro a firamare. In suka faɗa da yaro na firamare, shi bai aikata abin ba. Na san babana ya sha zagi, babata ta sha zagi, ni na sha zagi, dangi na sha zagi, amma ɗan da za a haifa shi me yayi? Za su iya tafiya makaranta, wani yana da wannan bidiyon, sai ce kai da babarka
Ga abin da
Ta yi kaza.
Ga abin da ta yi. Ta yi wa Allah ya baka ɗan da watakila zai zama shine limamin garin. Ta yi wa Allah ya baka ɗan da zai zama ya fi kowa arziki. Ta yi wa Allah ya baka ɗan da zai zo ya takara ya zama gwamna a Sokoto ko ya zama shugaba a Najeriya. Abin da za a aibanta shi da shi, ai babanka ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan sai ya sa dole ya san da kai. Kaga ba shi ya ba, amma wani ya yi. Saboda wannan addinin namu wallahi shine jarin. In ban da wannan addinin da sai mu ce mun zo mu duniya ma bai amfani ba.
Mu ba daɗi muke ji ba, mu ba wuta gare mu, mu ba ruwa gare mu, mu arziki na har yanzu. Amma wannan addinin da Allah ya arzuta mu da shi sama da shekara 1000 a wannan ƙasa ake yin sa, to shine babban arzikin mu. Kusa duk abin da zai kare shi ko ya lalata shi ko ya sassauta shi ko ya ɓata shi, dole ne a matsayin mu da ku mu taru mai kishin al'ummar mu, kishin addini, mu kishin ko ina. Ana ta ƙirƙira abubuwa na ci gaba, matasa suna ta ƙirƙire-ƙirƙire na sana'o'i na abubuwa daban-daban. China sun yi nisa wajen ƙere-ƙere, India sun yi nisa wajen ƙere-ƙere. Amma mu kullum aka tashi nuna mu sai dai a nuna mu ba wando, nuna mu ba riga, nuna mu ba hula. Kullum ƙwallon kamar mun zama shine ba mu da wani talla. Kuma ba al'adar mu bace, ba addinin mu ba ne, ba yanayin mu ba ne, ba haka aka samu. Kuma waɗannan abin da su ake mana hukunci a duniya. Kullum sai a ce maka ka ji abin da Hausawa suke, ji ba abin da Fulani suke, ji ba abin da muke. Kullum a zagin mu ake. Ba mu da abin zagi a tarihi. Ba mu da abin zagi a tarihi. Muna da riganmu, muna da tufafinmu, muna da al'adarmu, muna da addininmu, muna da ƙasanmu. An san mu da girmama baƙi, da girmama mutane, an san mu da tausayi, an san mu da sadaukarwa. Duk waɗannan halaye ne masu kyau da aka san mu da shi. Shi yasa a matsayin ku na matasa muke roƙon irin waɗannan abubuwa. Mun san yanayi ne na zamani yake zuwa, wataƙila abubuwa ana samun kuɗi, ana samun ɗaukaka, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Amma in an tafi an tafi, ana barin baya da ƙura. Su waɗanda suke kuɗin nan da masu komawa mata da masu irin waɗannan abubuwa, su ba su da addini, ba su da al'ada. Yanzu akwai ɗan majalisar da ya ce min da ya kai suka kai motion akan a goge duk wani bidiyo da ya nuna ba a TikTok. Ya kai majalisa, wani ɗan faskare ne, majalisar tarayya, ɗan Katsina. Ya kai motion majalisa. Sai da na kira shi ya masa godiya. Ya ce kai NCC cewa duk wani bidiyo na ba sa goge shi, duk wani site da ake na ba sa goge shi. Sai na kira shi nake masa godiya. Cewa ka Allah ka yi jarumta don ka taimake mu. Sai ce mun ai lokacin da ya tashi a majalisa yake wannan, bayan an fita sai wasu 'yan kudu suke ce masa, kai ba ka jin tsoron ka je ka rasa ƙuri'a? Suna ga wannan ai abu ne na jin daɗin jama'a, in ka ce a daina shi ko a goge shi kamar za ka jawo kanka matsala. Ya ce to ai ni kuma yanzu waya ake taimun da manyan malamai na Najeriya suna taimun godiya. Ko kun bani bambancin tsakanin al'adarmu da taku. Mu hana wannan kamar ma ƙara wa kanka daraja ne da ƙara kujerar ka daraja. Ko kuna kamar yin wannan ƙara wa kai daraja ne da sauransu. Saboda haka ni ta ɓangare na wallahi ba ni da wata damuwa. Yi abin da ko ka faɗa a kaina ko wani abu da ni na yafe maka wannan. Amma ni shawara ta kawai da Allah ka yi ƙoƙari ka gyara wannan yanayin da kake yi. Ka yi ƙoƙari da Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin, ka taimaki al'umma, ka taimaki mahaifiyarka da mahaifinka da yake kwance a cikin ƙasa. Abin da za a dinga yi masa addu'a. Mahaifiyarka da take da kirki, take da mutunci, take da addini, kada kai abin da za ta damu cikin damuwa, a dinga zaginta a cikin taro, ɗanta ya yi kaza, ɗanta ya yi kaza. Kada kai abin da zai shafi al'adarka da addininka da jiharka da ƙasarka da abokanka. Ko me za ka samu na duniya wata ran ƙarewa zai. Amma tunda Allah ga dama zai ɗaukaka ko ina, Allah ya ɗaukaka mutum da ƙirƙira, yana ɗaukaka mutum da kaza, ɗaukaka mutum da kaza. Da alfaz ɗin da ba hana aka yi mutum ya waƙa ko ya bayyana ra'ayinsa ta hanyar da abin ba, amma akwai abubuwan da kai ka zo da shi wanda ya saɓa ma son ci gabanka da son ci gabanmu da son ci gaban addininmu, ya sa muke ganin ya kamata a matsayinmu na iyaye mu maka faɗa, ko mu ja hankalinka ko mu nuna maka cewa wannan abin ba daidai ba ne. Ka yi ƙoƙari da Allah ka taimake mu, ka taimake ka taimaki iyayen, ka taimaki al'ummanka, ka gyara wannan abu. Shi ne kawai shawarar da nake ganin ya fi dacewa. Kuma ka yi sa'a ka samu abokai masu daraja masu mutunci. Wannan Anas in ka ga yadda ya kira ni yake ta ƙoƙarin ya ga cewa ya abu nan ɗinka, duk waɗannan masoyanka ne ga su. Kowa a cikinsu sun nuna maka ƙauna, sun nuna maka soyayya. Suna ga insha Allah kai kuma ka yi ƙoƙari ka samu zuwa hajji ko umara, ka roƙi Allah in wani abu ne yake sosa maka a rai, roƙi Allah ta'ala ya haska maka waɗannan abubuwan, ya baka kuma dama da za ka gyara waɗannan kurakurai. Muna fatan Allah ya baka ikon gyarawa, Allah kuma ya baka ikon cin wannan jarabawa. Kuma abu ne na jarabawa da abin da ake samun ɗaukaka ake samu. Wani zai ce ka ji yanzu ya ji wa'azi, yanzu ba ya ji wa'azi, ya zama Ustaz ai. Ka gani za a yi ta samun wannan challenges da ƙalubale da sauransu. Saboda haka amma Allah shi ya san tanadin da ya maka. Kuma mu ba masu yanke hukunci ba ne. Ya ce cewa nahnu du'atul la qudat. Mu masu kira ne ba masu yanke hukunci ba ne. Ba mu da iko mu ce ina makomarka ko mu Allah, shi Allah ya san Abubuwan da kuke tsakaninsa da shi. Amma kuma akwai abin da wani kake koyawa. In wani ya gani, wani kake koyawa. Shi sa aka ce idza zahara. A aikin mu an ce abin da mutum yake a ɓoye kan mu shiga. Idza zahara. So in ya zahara zai zama koyi. Yanzu da wani ya ga cewa Usman Soja Boy ya yi suna, ya yi zama popular a duniya ciki. To shi kuma ya tashi ƙarawa zai kan yadda kake yi. Yace tunda wanda abin ya ɗaukaka ka, to shi ko bari ya yi sama da shi. So da haka shikenan sai ka ga to wannan abin sai zama kai ka koya, ka zo da wani sabon style wanda shi kuma zai ta gaba, ya ta gaba, ya ta gaba, ya ta gaba, ya ta gaba. Sai ka ga wata rana wani ya zo da wani abin da kai kuma an daina yayin ka.
To wannan kenan, kun dai ji jawabin rahoton da muke ɗauke da shi, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.